Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni ne naku Umar S. Kalipso mai magana kan karatun tafin hannu, wanda a suna na TikTok za ku samu Calypso Palmistry, haka zalika a YouTube channel za ku same ni a Ilimin Tafin Hannu TV channel. Idan yau ka fara zuwa YouTube channel ɗin namu mai albarka, ka subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa, sakamakon a nan muke sake asalin videos ɗin. Muna karatu akan karatun tafin hannu, bugu da ƙari akwai karatu akan tawadan Allah da za mu yi nan gaba insha Allahu, haka zalika akan zodiac sign wanda yake magana akan burji, sai kuma karatu akan fuska wanda muke kiran shi da physiognomy. Karatun tafin hannu yana ɗaya daga cikin karatukan da suke cikin astrology, wanda a baya mun yi karatu akan zanunnuka, wanda har yanzu ma muna kan zanunnuka mu yayin da muke karatu akan littafin nan mai suna Your Chinese Astrology. Mun yi karatu akan lifeline, heartline, brainline, M-line tare da marriage line. Haka zalika mun yi karatu akan healthline da kuma sunline. Yau kuma karatun namu zai tashi akan bracket line ne. Menene bracket line? Shi bracket line wasu zane ne da suke na ko guda uku ko guda biyu ko guda ɗaya ko ma fiye da haka, ko sun yi X ko sun yi alamar trijet ko tricycle, ko kuma sun fitar da star ko X, ko kuma sun fitar da island, wanda wannan zanen yana fita a nan gurin ne tsakankanin nan wuraren. Wanda idan ka duba hannunka za ka ga naka ya bambanta da ɗan uwanka, ko naka ya bambanta da ɗanka, ko kuma a cikin ‘'ya'yanki ko a cikin kai tsakaninka da matarka, za ka ga duka naku ya bambanta. Bambantan ba komai yake magana ba illa kowa da irin nashi tsarin rayuwan da kuma yadda rayuwan shi yake kasancewa. Shi wannan bracket line ɗin ba yana magana akan wai wasu ɗabi'u yanda ya ƙunshe ka ba, ko yana magana akan wasu hanyoyin samun nasaranka ba. Shi ya ƙunshi wasu maganganu ne da suke ƙunshe da rayuwanka, imma ta gidan zamantakewan aure, imma ta fannin yara, imma ta fannin neman arziki, ko ta fannin tafiye-tafiye, ko ma ta hanyar ɗaukaka, ko ta hanyar matsaloli da wasu abubuwan da sukan iya faruwa a cikin ƙaddarorinmu na rayuwa. Shi wannan zane yana fita ne a sangalalin hannu kamar yadda Hausan ‘yan Jos yake. Idan muka shiga karatun namu kai tsaye, wasu suna kiran shi da vertical line, wasu kuma suna kiran shi da bracelet line. Duka dai kusan ɗaya ne, amma ga wanda shi sabo ne a karatun zai iya tsammanin ko wasu zanukan da suke bamban suka sha bamban da juna ne yasa akan kira su da suna daban-daban. Idan muka ɗauki kamar misali shi wannan zanen da kuke gani, kamar yadda nake sa zan sa muku a gefe kuke gani, yana magana akan hannun mata ga irin abin da kan iya ƙunsa, haka zalika akan a hannun maza ne ga abin da kan iya ƙunsa a wasu zanunnukan daga irin shi. Wasu kuma irin shin yana magana hannun macen da ma hannun namijin, duk abu ɗaya ke nuni. Misali, idan muka shiga mai irin wannan, idan muka shiga zanen, kaga mutane mafi akasarin mutane da suke da irin wannan, irin yanayin tsarin rayuwarsu ya sha bamban. Zai wuya ka ga hannun mutum babu irin wannan zanen, amma kuma ya danganta daga ya yake. Wasu suna gani kamar yana ɗaya daga cikin zanen da ke taimakawa wajen lanƙwasa hannu ko motsa hannu. Ko kana da shi ko baka da shi, dama nan gurin a turanci ana kiran shi da joint, kamar mahaɗa ce, ta yanda ko akwai zanen ko babu zanen zaka iya lanƙwasa hannunka, zaka iya ɗagawa. Shi wannan zanen ga wanda ya yi karatun tafin hannu shi ya san ma'anarsa ko kuma ya san cewa ga abin da yake iya magana a kai. Mu ɗauki directly, akwai A da kuma B da C da kuma D a yanda zanen yake. Na mai A za ku samu ko ya zo ya ɗan yi C ko ya karkata, duk dai wanda nashi ya iya kasancewa kamar yadda wannan alamar A ɗin ya nuna, ko kuma B ko kuma C ko kuma D. Idan muka ɗauki na mai A, mutane majority masu irin wannan sukan kasance mutane ne da suna da kamar wayewa akan yin al'amura, haka zalika suna da samun wayewa wajen gudanar da al'amari. Alal misali, idan kai ka daɗe a sana'a ne ko ka daɗe a harka ko kuma a fagen wani ilimi, idan masu irin wannan suka zo, masu signing na A ɗin nan suka zo suka shiga wannan harkan da kake, ko na kasuwancin ko ma na ilimin ko ma na wani abu daban, sukan iya samun wayewa fiye da kai wanda idan baka da irin shi ka daɗe kana yi. Misali kenan, abin da nake nufi kenan. Idan muka ɗauki misali mai B ɗin nan, shi ba komai yake representing ba illa yana nuni da cewa shi mai irin wannan zai iya kasancewa mutumin da tun a ƙarancin shekarunsa, tun a lokacin da yake matashi, zai samu arziki. Haka zalika kuma zai samu ƙarfin lafiya, zai kasance lafiyayyen mutum. Za ku ga kamar ya samu sarari ne na yin wasu abubuwan da ko ya kamata ko ma bai kamata ba. Amma dai mutum mai irin wannan B ɗin yana nuni da cewa zai kasance mutum ne wanda akwai arziki a tattare da shi, haka zalika kuma akwai lafiya a tattare da shi. Yana samun kuɗi da kuma isasshen lafiya a tattare da shi. Mai B ɗin nan kenan. Musamman idan shi zanen ya yi thick, ma'ana ya turu sosai. Idan ya turu sosai, yana maganan cewa zai yi wuya ka same shi mutumin da yake yawan rashin lafiya, yake yawan rashin lafiya.
Idan kuma zanen ya kasance ya ɗan yi slight, ma'ana bai yi thick sosai ba, zai kasance in ko kuma ya yi short, zai kasance in akwai ciwon da zai ɗan fi shan wahala da shi ko zai ɗan sha fama da shi, kaman zai kasance kaman ulcer ko irin ciwukan da suke da alaƙa da cikin ciki. Alal misali, zanen ya yi is unclear, ma'ana bai fita da kyau ba, ta yanda bai zama lalle sai za a iya ganin shi ko daga ɗan nesa da kai ba, sai ka irin matso da hannun kusa ka kalla da kyau ka iya gane cewa yana da shi. To kamar mutum mai irin wannan ɗin da sai ka ƙura ido kake iya fahimtar yana da shi, zai iya kasancewa mutum ne wanda zai ɗan sha wahala ko ɗan wasu matsalukan da suke da alaƙa da ciwo ko suke alaƙa da rashin lafiya. Haka zalika idan ya yi curve ko ya broke, ma'ana ya ɗan rabe ko ya ɗan karkace, shi ma wannan yana maganan cewa zai ɗan fuskanci ‘yan matsalukan da suke da alaƙa da ciwo, musamman a lokacin da yake yarinta. Ma'ana dai in kin ga ɗanki da irin wannan ya kasance is not that very thick, hakan na nuna cewa zai kasance mutumin da zai ɗan sha fama da ciwuwwuka, ma'ana zai zamto cewa isasshen lafiyarsa sai a hankali. Bugu da ƙari, sai a ɗauki matakai da hanyoyin da za a iya kare shi daga faɗawa ga zuwa da ciwon da ke da alaƙa da kidney. Idan muka tafi C, ko in ce idan muka ɗauki B kenan, idan muka ɗauki kuma C, idan mun lura da kyau shi kuma ya bambanta daga B, haka zalika ya bambanta kuma daga D da kuma mai A. In mun lura da kyau, bayanin da nake a nan shine akan iya samun masu duka da B da C da D ɗin, akan iya samun mai B kawai, akan iya samun mai C kawai, akan iya samun mai D kawai. In ka iya fahimtar zanen, za ka iya gani daga hannunka, za ka iya gane cewa nakan wanne ne daga ciki, ko da ba wai na karanta maka ba. Shi mai wannan C ɗin yana nuna cewa shi mai zanen nan zai kasance mutumin da zai samu kiwon lafiyan ko kuma zai fitar daga cikin wata wahala ko wata matsalolika da suke da alaƙa da kuɗi da kuma lafiya, musamman a irin ƙasa da shekaru 55 ko in ce ƙasa da shekaru 56. Ma'ana dai shi mai wannan zai kasance shi ma akwai samuwar nasara a rayuwar shi, akwai samuwar arziki a rayuwar shi da kuma isasshen lafiya, amma a lokacin da yake tsakiyar shekaru. Kun ji wancan na baya shi yana magana akan mutumin da lokacin da yake matashi, kamar a ce ƙasa da ma 28. Shi kuma wannan yana magana kamar a ce daga irin 30 ko 40 zuwa dai irin ƙasa da 55, abin da yake magana kenan. Haka zalika idan shi ma ya yi curve ko kuma ya lanƙwashe ko kuma bai fito sosai ba, shi ma yana magana akan matsala da ke da alaƙa da kiwon lafiya. Idan muka ɗauki kuma D, shi mai D yana maganan cewa akwai samuwar arzikin a tattare da shi, haka zalika kuma akwai samuwar lafiya a tattare da shi, amma ɗayan biyu ne: ko akwai arzikin ba isasshen lafiyan, ko kuma akwai lafiyan ba isasshen arzikin, amma a irin shekaru sama da 56, ma'ana irin shekarun da ya zo irin shekarun tsufa kenan, daga 56 zuwa dai sama, zai iya kasancewa yana cikin irin wannan yanayi, imma yanayin arziki, imma kuma yanayin kiwon lafiya ba arziki, imma kuma akwai irin half half a tattare da wa'innan ɗin, idan naka yana daga sahun D ne. Haka zalika idan kuma A ɗin kawai aka ɗauka shi kaɗai, mai irin wannan zai kasance yana da strong sense. Haka zalika zai kasance mutum ne mai wayewa kamar yadda na faɗa a baya. Bugu da ƙari kuma yana nuni da alama ce na cewa za ka samu yara masu yawa, ma'ana haihuwanka bai zama lallai zai taƙaita akan ɗaya, biyu, uku ba, zai kai kamar huɗu zuwa sama. Ma'ana dai mutum mai irin wannan zai kasance mutum da zai samu yara ma da yawa. Haka zalika yana magana mutum ne shi wanda zai iya samun arziki ta hanyar lucky, ma'ana ta hanyar abin da ba a yi tsammani ba, sai ka ga cewa Allah ya azurta ka ta wannan fagen. Bugu da ƙari mutum mai irin wannan, musamman idan bai breaking ba, yana maganar cewa zai ɗauki dogon lokaci yana cimma burrukan rayuwar shi da kuma cimma nasarurrukan rayuwa. Mai irin wannan kenan. Mun ji da A da B da C har ma da D. To alal misali idan muka shiga bracelet line ɗin still, za ku samu wasu mutane suna da guda biyu, wasu ko guda uku, wasu ko ma fiye da haka, amma ba wai ya kasance manya ba. Ma'ana zai kasance sirara ne amma ƙalilan. To idan mutum yana da kaman guda biyu, haka zalika kuma duka guda biyun sun zamto completely a hannu, kamar a ce awarwaron hannu kenan da Hausa, sun zama kamar a ce complete. Wannan ba komai yake magana ba illa mutumin nan zai kasance mutumin da aikin ofis zai fi karɓar shi ko zai fi cancanta da shi, kuma zai yi wuya ya yi rayuwar shi ya gama ba tare da ya kasance ma'aikaci da ke aikin ofis ba. Haka zalika zai kasance mutum ne wanda zai ɗan fuskanci wasu matsalolika da suke da alaƙa da jarabawa, musamman a wannan fagen aikin nashi, ko in ce musamman a wannan fagen aikin ofis ɗin da yake yi. Haka zalika zai kasance mutum ne da zai kasance baya da iya controlling kanshi. Zai zamto cewa ana yawan controlling ɗinsa ne ko ana yawan juya shi ne. Haka zalika yana maganar cewa ko da misali ya samu arziki ko da matsayi ne, bai zamto lallai zai ɗauki tsawon lokaci yana moran wannan matsayin ko yana moran wannan arzikin ba.
Ba haka yana nufin mutuwa zai ko rasuwa zai ba, a'a, yana nuni da cewa akwai irin mutanen da aka samu suna da irin shi, suna aikin ofis ɗin, sun kai matsayi ko wani mataki, amma kuma ba zama lallai suna control kansu ba, control ɗinsu ake, kuma duk abin da suka samu ba wai su suke mora ba, wasu suke iya mora a gefe. Mutum mai guda biyu kenan, ko mai iri guda biyu kenan. Idan muka ɗauki kuma wanda nashi yana nan guda uku, bayan yana nan guda uku kuma duka duka sun yi complete, wannan yana maganan cewa mutumin zai kasance yana da arziki, haka zalika yana da lafiya, haka zalika kuma akwai farin ciki rayuwa a tattare da shi, ko kuma akwai samuwan farin ciki a tattare da shi. Haka zalika kuma zai kasance mutumin da zai zamto cewa he is very lucky akan al'amuran rayuwa, zai zamto cewa yana da cimma lucky akan wasu al'amura, kuma zai kasance cikin farin ciki akan yin wasu abubuwa. Bugu da ƙari, idan position ɗin ya kasance the same place, ma'ana ba tazara tsakankanin na saman da na ƙasan, zai kasance mutum ne wanda jin daɗin rayuwan za ta fi kamar wanda nashi akwai spaces a tsakani. Farin cikin rayuwa mun san cewa aure yana daga ciki. Idan kuma mutumin mai guda ukun ya kasance na farkon ya ɗan break ko ya ɗan rabe, akwai ɗan tazara a tsakanin shi, ya ɗan samu rabewa, su kuma guda biyun ya kasance babu rabewa, sun tafi very thick, to wannan ba kuma yake nuni ba illa zai kasance yana ɗan wasu matsalukan da suke da alaƙa, ko zai fuskanci wasu matsalukan da suke da alaƙa da physical health. Maybe a idan ka gan shi physically zaka iya fahimtar cewa yana da tawaya ta wani fagen ko ta wani fannin a tattare da shi. Haka zalika zai kasance a ƙarancin shekarunsa zai fuskanci condition na matsalukan da suke da alaƙa da arziki, da lafiya, ko kuma a ce ma arziki, ko kuma lokacin da ya zamto tsufa ko ya yi girma zai fuskanci wasu matsalukan da suke da alaƙa da irin wannan. Amma majority mai irin wannan a irin shekaru 28 ko zuwa ƙasa da haka, in ka duba hannun shi, ba wai iya wannan zanen ne zaka iya yanke mai hukunci a kai ba, ko wasu zanukan da zaka iya yanke mishi hukunci a kansa. Hakan na nuni cewa zai ɗauki dogon lokaci, ko in ce zai iya zama mai tsawon rai, musamman har a ce ya kai irin su shekaru 70 ko irin sama da haka, ma'ana zai samu irin a ce tsawon kwana. A karatun tafin hannu wannan na ɗaya daga cikin alamukan da akan iya gani a tattare da hannun mutum, a san cewa wannan kan zai iya wani alama ne na tsawon rai. Ba wai muna nufin cewa daga tafin hannunka akan gane cewa za ka yi tsawon rai ko ba za ka yi tsawon rai ba, ko kuma za ka yi saurin rasuwa ba, haka ake nufi ba. Yayin akwai wasu wanda suke ma kallon abin haka, amma wanda ya zauna duba abin da addini, ya duba abin kuma da yanda wasu suka tsara ko suka yi sauye-sauye, zai fahimci akwai bambanci a tsakanin haka. Kar wani ya amfani da tunanin ku ya ga cewa ai mai irin abu kaza ai tsawon kaza, kamar buriji ne, ai za a ce mai buriji kaza ba sa wuce shekaru 30 a duniya, in sun wuce 30 sukan iya kai 40, sun wuce 40 sukan iya kaiwa har shekara 80. To hakan ba yana nufin cewa dole dole suna rasuwa a irin shi ƙasa da 30 ɗin nan ba ne, ko kuma dole dole suna rasuwa a 40 ɗin nan ba ne. A'a, yana nuni da cewa kawai alama ilimi ne ya gano cewa masu iri kaza ba sa wuce iri kaza, kamar a ce masu ciwon HIV, a ce ai ba sa wuce irin shekara kaza a raye, kuma kun ga wasu sukan iya tsufa da shi. Misali kenan. Bugu da ƙari, mai irin wannan ɗin zai kasance mutum ne wanda zai so rayuwa, zai ji daɗin rayuwa, haka zalika zai samu shi ma haihuwa, haifafa na yara. Haka zalika yana indicating zai kasance mutum ne mai son abubuwan da suke da tsada, ko mutum ne wanda yake da son kashe kuɗi akan abubuwan da suke da tsada. Idan misali zanen naka ya kai guda huɗu, ko kuma guda huɗu ne a tattare da hannun naka, wannan shi ma yana maganar mutumin zai kasance yana da lucky, ma'ana yana da misali a ce mutumin da tashi ɗaya ba tare da shi ya yi tsammanin samun abu ba, yana nema sai kaga ya samu, yana nuni akan haka. Haka zalika yana maganar mutumin zai kasance yana da tunani mai kyau sosai. Haka zalika suna ɗaya daga cikin ire-iren mutanen da sukan kasance suna ajiye abu a zuciya, musamman abin da ke da alaƙa da tarihi, wanda misali kakarmu ma na daga ciki, wanda in ka tambaye ta abubuwa da yawa da suke da alaƙa da kai karan kanka wanda ta sani, tana da ajiyewa, ma'ana tana da ƙwaƙwalwan da take ajiye abubuwan da suka faru, ko kuma take ajiye abubuwan da kamar a ce dai tunani, irin tunanin abu, ko kuma yawan tuna abin da ya faru, ko yawan tuna abin da aka yi shi da. Suna da irin wannan. Haka zalika shi ma alama ne da ke nuni cewa mutum mai irin wannan zai kasance cikin farin ciki, kuma zai kasance cikin samuwar arziki mai kyau. Idan kuma mutum ya kasance nashi ya ɗan broke kuma fa ya ɗan rarrabe, wannan ba kuma yake magana ba illa mutumin da zai kasance kamar cikin kaɗaici, ko kuma da zai kaɗaici, ko kuma yayi rayuwa cikin kaɗaici, musamman lokacin da ya tsufa ko ya shiga tsawon rai, ko kuma lokacin da rayuwar shi ta ɗan ja lokaci. Idan kuma zanen ya kasance suna da ɗan yawa a wannan gurin, wannan ya kasance mutumin da zai kasance zai motivating kansa akan yin al'amari ko kuma gudanar da al'amura, ko in zai yi abu zai kasance yana da motivating kanshi. Zai kasance mutum ne wanda duk abin da yake so ya yi zai samu ƙarfin gwiwa wajen yin sa.
Zai kuma kasance mai juriya wajen gudanar da wannan abu. Kuma bugu da ƙari zai kasance mai yin abu straight forward yanda ya kamata. Mutumin da nashi ya kasance yana da guda uku ko huɗu ko fiye da haka, ma'ana yana da kamar a ce guda biyar ko fiye ma da haka, wanda nashi zanukan sun ɗan yi yawa kaca-kaca haka a gurin, zai kasance yana da improving kanshi wajen yin al'amura ko wajen gudanar da al'amura sosai. Idan muka kalli wannan kuma special mark a jiki, akwai A, B, C, D, E, F, G har zuwa H a wannan gurin inda kuka wannan alaman jan. Idan akwai A a gurin, ga ma'anan shi, in B ne ma a gurin, ga ma'anan shi, kamar yadda zanukan suke nan a gefe. So idan naka ya kasance akwai island a wannan gurin, island shine kamar A ɗin nan ko wanda A nashi ya fita wajen figure A, ko in ce figure number A kenan. To wannan dai ba kamar as figures ɗin ne ba. To idan naka ya kasance akwai island a wannan gurin, ko da a duka ukun ko kuma a gabaki ɗaya ukun ko a ɗaya daga cikin su, zai kasance mutumin da zai kasance is very weak, mutumin da zai kasance yana da ɗan matsala na abin da ya danganci kuzari ko ƙarfin jiki. Haka zalika ko da mace ne ma, mace ma akan iya cewa wannan za ta iya samuwa da ciwon da ke da alaƙa da QI deficiency. Wannan sai masu karantar likitanci suka san wannan ciwon, amma namiji kuma zai iya fama da irin ciwon da ke da alaƙa da kidney. So abin da ke nuni kenan ga mai irin wannan kenan island. Dama mun san cewa island ya fita a kowane fage daga cikin zanukan hannu ba yana magana abu mai kyau ba ne. Haka zalika mutumin dai mai irin wannan, ko generally duk ko mace ko namiji, yana magana ne akan ƙarancin lafiya ko rashin isasshen lafiya ko wadataccen lafiya. Idan muka ɗauki kuma B, B mun lura da kyau yayi chain ne shi kuma yana magana mutum da zai kasance unfavorable akan yin gudanar da wasu abubuwa, zai kasance kamar a ce bai da jin daɗi yanda yake so ya kasance, ko kuma abin da zai yi baya da gamsuwan abin da yake yi, ko bai da gamsuwa akan al'amuran da zai yi. Haka zalika zai kasance mutum mai yawan depression, mai yawan tunaninnika ko yawan jin abubuwa a ran shi ko yawan jin damuwoyi. Haka zalika zai kasance mutumin da zai ta ƙoƙarin yin abu don ya cimma nasara ko cin galaba akan shi. Suna cin galaba akan al'amari, amma sukan daɗe ko kuma sukan ɗan ɗauki dogon lokaci suna ƙoƙarin keep trying, keep trying, ko a ce never give up. Irin mutane ne da suna ɗaya daga cikin mutanen da ake musu kallon never give up, irin dai mutanen da ba sa haƙuri ko kuma ba sa janyewa daga gwagwarmayar da suka tashi ko suka soma ko suka ma fara, musamman ko da chain ɗin ya kasance ko biyu ko fiye da haka. Mai irin na C kuma, shi wannan yana magana zai kasance an haife shi ko kuma tun haihuwarsa ko tun yarintakan shi ko tun lokacin ma da yake jinjiri zai kasance is very weak. Haka zalika zai kasance mutum ne da zai ɗan fuskanci matsalukan da suke da alaƙa da ciki ko ciwukan da suke da alaƙa da ciki ko wanda a cikin ciki suke. Idan ma mace ce, ita ma tana magana za ta kasance za ta fuskanci ciwon da ke da alaƙa da ciki ko kuma ma mara ko kuma irin ciwukan da suke damun mace, musamman a ce a mara. Idan kuma kana da cross kamar yadda ya nuna a D, wannan ba komai yake magana ba illa a lokacin da kake matashi ko kuma a lokacin da kake cikin matasantaka, as time ɗin da kake youth kenan, zaka kasance mutumin da zai ɗan fuskanci wahalhaluka a rayuwa ko zai fuskanci barazana ko matsalolika a rayuwa, amma kuma zaka kasance mutum mai lafiya sosai, amma ka fuskanci wahala. Wahala tana magana abubuwa da dama ko abubuwa ta hanyoyi daban-daban. Idan kuma E ne da kai fa? Idan kuma E muka tafi E, shi wannan ba komai yake nuni ba illa shi ma matsalukan dai da suke da alaƙa da kiwon lafiya ko suke da alaƙa da lafiya. Kamar maza, shi ma yana nuni da cewa mutum mai irin wannan zai kasance mutum ne wanda zai ɗan fuskanci matsalolukan da suke da alaƙa da kidney, shi na maza kenan. Idan kuma mace ne, ita ma tana nuni da cewa za ta ɗan fuskanci ƴan wasu matsalolika da suke da alaƙa da wajen haihuwa, ko in ta samu ciki za ta ɗan fuskanci wahalalluka ko ciwukan da suke da alaƙa da samuwan ciki ko kuma wajen haihuwa. Wanda ya fahimta dai ya gane. Idan muka ɗauki kuma square, ita kuma square kamar yadda yake nuni a F, shi ma yana maganan matsala ko injury musamman ga mata. Idan kuma ga maza ne, yana magana akan diseases. Akwai bambanci tsakanin injury da disease. Shi disease abu ne da yakan iya yaɗuwa ko yakan iya haifafa. Ita kuma injury kamar a ce ka ji ciwo ko kuma tashi ɗaya ka ɗan samu ƴar wata matsala. To mata sukan iya samun matsala a wani lokaci ko ɗan wani lokaci in ya taso. Maza kuma sukan iya samun disease. Idan kuma muka ɗauki misali G, shi mutum mai irin wannan, musamman in yayi curve a guda biyun, shi yana maganan cewa mutum mai irin wannan zai zamto cewa mutum ne mara fahimta, musamman lokacin ƙarancin yarinta, ko a musamman lokacin yarinta, ko a ce musamman lokacin ƙarancin shekaru. Haka zalika idan ya kasance guda ɗaya ne broke, wannan yana nuna cewa zai iya kasancewa mutumin da zai in ya haihu ko in ta haihu za ta iya rasa ɗanta ma na fari.
Ko kuma a ce alama da ke iya nuni ɗanka na fari zai iya rasuwa, ko kuma za ka iya rayuwa ba tare da shi ba. Haka zalika yakan iya nuna cewa mutum through his mind irin bai damu da yara ba, ko kuma bai damu da ya kasance yana da yara ba. Yakan iya samun haka ko yakan iya kasancewa haka. Idan kuma ka kasance naka ya break, kamar yadda yake nuni a H ɗin nan, in naka ya break, shi ma yana magana akan disease ne, wanda kamar yadda na faɗa, QI deficiency kamar ga mata kenan, maza kuma yakan yi magana akan kidney, masu irin wannan kenan. Wannan ɗaya daga cikin wasu alamukan wanda idan aka shigo karatun tafin hannu a medical palmistry su sukan fi yawan nazari ko sukan yawan bincike akan wannan. Wasu akwai zanukan da sukan yi magana akan ciwo ko rashin lafiya, akwai zanukan kuma da sukan yi magana akan lafiya. To dan na ga na ɗauko littafin ne kuma na ce akan shi za mu yi karatu, to bai kamata in ga na tsallake wani abu ba. Sai dai duk yanda ka ɗauka ko ka fassara, maybe wani abu ya ma daɗi ko wani abu kar ya ma daɗi. Amma idan da aka ɗauko tun daga farko da na fara heartline zuwa su lifeline, ka ɗauko duka karatun, ka ɗauko ire-iren na hannunka, ka ɗauko heartline irin naka, brainline irin naka, soul line irin naka da kuma sauransu, duk ka cakuɗa ka kalla a karan kanka a rayuwa, za ga na yi magana akan almost 95% akan rayuwanka. Inda aka ɗauko videos ɗin nan da na yi na saka a YouTube, ka harhaɗa su a guri ɗaya, ka kalla iya duk wanda ya kama da irin naka, ka ɗauko shi ka jona, ka ɗauko ka haɗa wannan bidiyon, za ka kamar kai aka ajiye mu ne magana akan ka. Idan muka ɗauki I, J da K da M da N, su kuma ga abin da suke magana akai. I star ne ya fita wannan gurin. To shi mai irin wannan gaskiya zai kasance mutum ne unexpected ya samu arziki, ma'ana ba tare da tsammani ko ba tare da himma ba ko ba tare da tunani ba, tashi ɗaya sai ya samu arziki. Alal misali, mutanen da ake cewa dare ɗaya Allah kan yi bature, irin mutanen da tashi ɗaya kawai sai dai su ga an wayi gari Allah ya kawo musu hanya ƙalilan sun samu arziki, wanda su karan kansu za su kasance suna masu mamakin wannan abun na aiki ne. Idan muka ɗauki shi kuma J, shi yana magana mai irin wannan zai kasance mutum ne wanda tashi ɗaya zai gaji babban matsayi ko kuma zai gaji arziki. Shi wannan ya fi karkata da gado ne, amma tashi ɗaya unexpected abin da yake representing kenan. Alal misali, babanka ya fito takara dab da zaɓe ko kwana 2 ko kwana 3 kafin zaɓe, sai Allah mai rasuwa, kai sai a ɗora ka wannan muƙamin. Kun ga unexpected ne kuma gada kai. Haka zalika ko kuma a ce ai mahaifinka yayi wani abun bajinta, kuɗi suna dab da zuwa mishi, sai ya rasu, sai kai kuma ka cimma wannan nasarar samuwar wannan kuɗin. Duk wannan misali kenan. Idan muka ɗauki kuma K, kamar yadda ya nuna kamar triangle, kin ga alamar triangle kenan. Shi wannan zai kasance mutum ne zai kasance very smart, very smart na farko kenan. Na biyu, mutum ne zai kasance very talented person. Haka zalika mutum ne zai kasance shi ma yana da sauƙin samun arziki ta hanyar bin hanyoyin lucky. Akwai hanyoyin da suke da alaƙa da lucky. Alal misali, a ce wasu sun sha bi ko wasu sun sha jarabawa ba su samu ba, kai kuma tashi ɗaya kana jarabawa sai kaga ka samu. Idan kuma kana da guda biyu, two branches, wanda ya fito a month of Apollo, ma'ana wasu zanuka guda biyu kamar da ya fito a L sun tafi month of Apollo. So shi wannan yana maganar cewa zaka kasance mutumin da yake da samuwar arziki, musamman a irin lokacin da shekaru suka ɗan ja ko shekaru suka ɗan yawa haka ko kuma shekaru sun ɗan tafi. Idan kuma ka kasance mai irin wanda ya nuna a M ɗin nan, shi yana representing zaka kasance mutumin da zai samu arziki da kuma position, babban position haka a rayuwa, amma ta sanadiyyar sanayyar wasu al'umma su jawo ka har ka samu wannan abun. Alal misali, a ce ta fagen siyasa ko ka san wasu 'yan siyasa, sai a ta sanadiyyar siyasa sai a ce to wane zo ka riƙe matsayi kaza, ko kuma a sa wane a waje kaza. Shi ma ana iya ganin shi as lucky, sai ka samu wannan matsayin ko muƙami. Idan N ne, shi ma yana maganan gaskiya samuwar position da kuma samuwar suna, amma ta improper way, ma'ana ta hanyoyin da ba su dace ba ka bi, ko ta maguɗi ko ta abu mara kyau ko ta hanyar cultism ko ta hanyar ƙungiyoyin asiri ko ta hanyoyin ƙungiyoyin mafiya, ka kasance ka samu arziki sosai, ko a ce ka samu suna ko ka samu ɗaukaka. Su wa'innan sun fi representing mutum mai irin wannan yakan iya sauƙin samuwar arziki ta wannan fagen. To idan kuma muka gangaro ƙasa, bracelet line ɗin nan idan yana da alaƙa da wasu layukan da suke tafin hannunka kamar ABC, kamar a ce lifeline, soul line da kuma heartline ɗin nan, me yake indicating? Idan yana da alaƙa da lifeline ɗinka ne, yana indicating zaka ɗauki tsawon rai ko tsawon lokaci na rayuwa kana mai cimma jin daɗin rayuwa ko kuma kana mai samun jin daɗin rayuwa. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, idan yana da alaƙa kuma da fate line ɗinka, shi wannan yana indicating zaka kasance kana ɗan fama da some frustration. Haka zalika zaka kasance mutumin da in ya kasance musamman Fate line ɗinka is very short, za ka kasance mutum ne wanda za ka ɗan fuskanci ‘yan wasu matsalukan da suke alaƙa da samu, ko kuma kana gani hanyar samun ta zo maka, ko kuma kuɗin sun zo maka, sai ka ga ka samu wani ɗan abun da ya zo ya sa kuɗin nan ba su kasance tare da kai ba, ko kuma baka samu wannan kuɗin ba. Idan kuma muka ɗauki na gaba kamar C ɗin nan, in yana da alaƙa da health line, shi wannan yana maganar cewa mutum da zai iya faɗawa zuwa rashin lafiya, ko kuma mutum da zai kasance yana ɗaukan dogon lokaci yana aiki, ko kuma mutum da zai kasance yana zai waɗa rashin lafiya, ɗauki dogon lokaci yana fama da ciwo a rayuwar shi. Abin da yake representing kenan. Wannan bracelet line kenan, wa ma'ana zanukan da sukan iya fitowa a nan ƙasa a hannunka kenan, wanda ba wai iya wannan da na kawo ba ne iya ma'anarsa ko kuma iya wanda suke nan ba ne, suna nan da yawa. Kamar yadda muka sani, hannun mutane yana nan shi ma kala-kala, daban-daban da yawa. Wannan na ɗauko na wanda yake cikin wannan littafin ne na kawo. A nan za mu tsaya karatun namu, sai mun haɗu a next video, wanda next video ina tunanin ɗayan biyu ne: in ma in yi karatu akan money line, in ma in yi karatu akan wani line da ke da alaƙa da layuka. Dama akwai sauran bayanunuka da suka rage, ko akwai wasu sauran layukan da suka rage da zan yi karatu a kawo a kansu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni naku Umar S. Calypso. Kada ka manta ka subscribing, sa'annan ka yi liking kuma ka yi sharing.